Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu bibiyan mu a tashar mu ta YouTube, barkanmu da sake saduwa a cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku. Insha Allahu a yau za mu nuna muku yadda za ka fitar da security ka idan ya ƙi fita. Domin kuwa sau tari wasu sukan sanya security a wayarsu ta Android, amma yayin da suka buƙaci su fidda shi sai kuma ya ƙi fita. To a yau wannan abun shi za mu nuna muku. Amma kafin mu kai ga shiga cikin shirin namu, da Allah wannan idan shi ne zuwanka tashar mu ta farko, ka yi ƙoƙari ka yi mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su, domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da ci gaba da kawo muku waɗannan abubuwa masu ban sha'awa. To bari mu shiga cikin shirin. Da farko, in kana so ka fidda shi wannan security da ya ƙi fita, na farko dai za ka shiga setting. Bari mu nemo setting. To ka ga ga setting ɗinmu, sai mu clicking ɗin shi. To mun yi clicking ɗin shi. Bari mu nemo inda aka sanya security. To kun ga mun nemo inda aka sanya security, sai mu clicking ɗin wannan security. To kun gani? To kun ga already ga pattern ɗinmu can inda aka sanya screen lock. To sai mu shiga shi wannan inda aka sanya screen lock ɗin nan. To sai mu confirming ɗin pattern ɗinmu da muka sanya can a baya. Kun ga mun sanya. To ga waɗanda su ta nuna musu cewa ba za su iya hidda wannan security ba, a nan a wajen kun ga farkon abin da aka sanya, kun ga a none, za ku ga a nan daga sama an rubuta none, an rubuta swipe, an rubuta pattern, an rubuta pin, an rubuta password. To ga waɗanda su ba za su iya hidda wannan security ba, a wajen none ɗin nan daga ƙasa za ku ga an sanya disable by administrator. Sannan shi ma wajen swipe ɗin nan an sanya disable by administrator. Sannan kuma wajen none ɗin nan za ku ga rubutun ya ɗan canza kala, ya koma kamar wani fari-fari. To da zaran kun ga haka, to wayanku ba za ta iya fita daga wannan security da kuka sanya ba. Abin da za ku yi shi ne sai ku dawo baya, sai ku clicking ku dawo baya. To kun ga mun dawo baya. Sai mu nemo inda aka sanya wato credential storage. Bari mu nemo wurin da aka sanya credential storage. Yawwa, to kun ga mun nemo wurin da aka sanya credential storage. Sai mu clicking ɗin shi wannan credential storage ɗin. To kun ga mun yi clicking ɗin shi. To shi ne za ta baka dama. To kun ga abin da ta sanya, attention, remove all the content. Za ta goge dukkan waɗannan abubuwan da suka shafi shi credential storage. Amma ya kamata kafin mu kai ga yin wannan removing ɗin ka san menene amfanin credential storage. Shi credential storage mafi yawanci ita waya tana amfani da shi ne, ko kuma tana ajiye bayanai waɗanda suka shafi na password a shi wannan credential storage ɗin nan. Saboda haka zai iya yiwuwa duk wani password da ka sani ka sanya, to wannan wayar, wato wannan credential storage ɗin yana saving ɗin shi automatically. To shi ne ɗan taƙaitaccen amfanin shi wannan credential storage. To bari mu shiga mu ci gaba da aikinmu. Amma idan hali ya bada, wani lokacin za mu kawo muku cikakken bayani yadda za ku fahimta game da shi wannan credential storage. To yanzu dai bari mu ci gaba da shirinmu. To kun ga ta sa mana remove all content. To a nan sai mu shiga OK. Mun yi amince kenan ta remove ɗin duka waɗannan wato credential ɗin. Sai mu danna OK. To kun ga da muka danna OK, ga nan ta nuno mana cewa mu tabbatar da password ɗin da muka sanya, ai password ko kuma pattern ɗin da muka yi amfani da shi. To kun gani, bari in sanya password, pattern ɗita. To kun ga na sanya. To kun gani me kuka gani? Kun ga ta rubuta credential storage is erased, ta riga ta goge. To kuna gama wannan, Da zaran kun gama wannan bayanin, kun gama yin wannan removing ɗin, sai ku dawo baya. Idan kuka dawo baya, sai ku nemo wuraren da aka sanya secure lock ɗin nan, sai ku sake shiga wurin ku gani. To sai ku sake sanya pattern ɗinku. To kuna shiga wurin za ku ga cewa already ta dawo kamar yadda kuka gan shi a haka. Wancan disable by administrator ɗin da take sa muku da kuma wannan ɗan rubutun nan da ya ɗan canza kala, za ku ga ya fita, ya koma the same irin wannan abun, irin wannan bayanan da kuka ga ta nuna muku. To shikenan, sai ku danna none ko kuma ku danna swipe, ma'ana ku hidda shi kamar haka. Kun ga remove device protection, shikenan sai ku sa yes, remove device. Shine device protection feature will not work without your pattern. Sai ku danna yes, remove. Shikenan, kun fidda security ku. To.